Idan ana so a haɗu, to a shigo rumfan manzan Allah, sai ka nemi gaban nan ta tafi. Yanzu ba dan shugaba ba, ya za a yi Sayyidina Umar ya zauna a kujera ko a shimfiɗa, Bila ya zo ya zauna? Ba zai yiwu ba. To yau sai gashi sai na Umar sai ya faɗi magana, Bila i gyara kuma ice na yadda, saboda shugaba. Kafin zuwansa ka faɗa ma bai isa a yi da shi ba. Shi ne wani ya musulunta a Amerika. Sai babansa ya ce, me yasa ya musulunta? Ya ce, zan nuna ma. Kenan sai da lokacin sallah ya yi, sai kira lokacin zuwa coci, kira babansa, aka zo coci. Ya ce, wannan cocin kaga baƙaƙe suna zuwa? Ya ce, wa ai ba a lissafa da su ba nan, ba su a zaman wannan cocin. To shi kenan sai ya ce sai farare, sai masu kuɗi, sai masu kaza, su za su zo nan. To yake nan sai ya ɗauke shi kuma ya kai shi masallaci, sai ga ga bature ga baki an haɗu. Sai ce, to wanda ya iya haɗa wannan yanzu kuma ya bar duniya shekara 1000 da wani abu, to wannan ya fi ƙarfin kowa. Ce wannan shine gaskiya, wanda iya ya haɗa wani abu ta sanadiyar iliminsa, baki ya haɗu da fari su sahu ɗaya, baƙin baya kyama farin, baya kyama farin, baƙin sun haɗu suna tafiya daidai wa daida. Yau kuma rabansa da duniya shekara 1000 da wani abu. Nace to wannan gaskiya daga Allah yake. Idan tsara ɗan adam ne hakan nan, da an yi shekara 10 denawa za a yi, amma wannan abin da ya zo da shi daga Allah ne. Ƙwarai. Wa a hawa'in mutashattitatin, da kuma soye-soyen zuciya mabambanta, da kuma al'ummatai mabambanta, duk annabi yake haɗa su. In ka je Madina sai ka ji kabilar da tun da Allah ya lice kama baka taɓa jin sunansu ba. Wani in ya gaya ma ƙasarsa, daga nan ba za ka kuma jin ƙasar ba ma haka mutu daga ƙasar da ya zo. Kana turanci babu, larabci babu, balle ka ce za ka yi ma Hausa, kaga babu. To saboda haka kuma dukkaninku annabi ne kawo ku. Ji yake yi kamar ya ma fi ka kusanci da shugaban, kai ma kana jin ka fi shi kusanci da shi.